A can baya kun sani sarai ban na tare da waɗannan 'yan siyasar, saboda ban ga suna da wata vision ba wadda za ta hudda ƙasar mu. Shi yasa ban goyi bayan su ba. Vous voyez? Na yi critiquer kin régime kin Muhammadu Isufu, na yi critiquer kin régime kin Bazoum. Kenan duka waɗannan ban ga ba wata mahuta a lokacin, surtout a lokacin da aka fara kawo waɗannan rundunoni na sojawa. Na yi magana a game da shi, na ce wannan hatsari ne vraiment. Na ce le fait que aka kawo waɗannan les bases militaires étrangères kin wannan, na ce to wannan ba zai aihuwa mu ɗa mai ido ba. To kun gani abubuwan yadda suka kasance. Wannan na gaye shi da jimawa. Don ku voyez, parce que duk ƙasa da take ce ma kanta ƙasa ce souveraine, to dole ne ya kamata a ce ita da kanta tana da vraiment cette souveraineté en matière de défense, a ce ta iya kare kanta. Duk ƙasar da ba za ta iya kare kanta ba da kanta, to kenan à tout moment elle peut être esclavagisable, ana iya esclavagiser kinta, za ta iya koma bauta. Donc vous voyez, to c'est ça raison pour laquelle De Gaulle, il a compris cela. Après la Seconde Guerre mondiale, qu'est-ce qui s'était passé en France? Donc voilà, il y avait une base militaire américaine en France, mais De Gaulle, il leur avait dit d'évacuer. Voilà. Parce que shi ya san menene, ya ce kawai su tahi. Voilà. Ya ce guerre ta kare da sauransu, don me za ku tsaya mu anan? Kuma mu ma can lokacin nan ai zamanin sai ni kunce akwai base militaire a nan, Kunce ce su tahiya su, saboda shi ma soji ne, soji ba zai yarda ba, ya san barazana ce. In ba dai ba a ce bisa kan wani abu ne kawai temporaire da wani na émergence ne da sauransu, amma ya za ku yi ku zo ku ka ku garkame su a nan? Kuma wannan gashi da suna lutte contre le terrorisme kin nan, le terrorisme a été fabriqué de toutes pièces par l'Occident. Nous le savons tous. Duk wanda suke bibiyar al'amura na siyasa ta duniya an san da wannan. Ça, c'est un nouvel ordre mondial qui a été établi depuis 2000, 2001, donc avec le septembre 11, donc voilà, le 11 septembre. Donc c'est à partir de ce temps-là que l'Occident donc a créé donc ces termes-là, terrorisme. Voilà. Parce que c'est une arme de prédation donc des puissances impériales. Da shi ne suka ce to wannan abu c'est un projet à long terme. Daga nan to a lokacin nan suka fara wannan abubuwan nasu. Tunda su Turawa in suna da wani projet, to za su yi, suna da abin da za su yi haƙurin shi ne har zuwa ga shekara kaza, sun san zai musu amfani. Suka kare da wanda yake abin da ake ce ma Moyen-Orient, suka kare da abin da ya shahi can ƙasashen Larabawa. Yanzu da suka kare, me ya saura? Yanzu Afirka ce yanzu duka. Shi yasa kuke ganin waɗannan mouvement kin na base militaire, base militaire ko ina an yi encercler kin Afirka. Kenan mu sa a kanmu da yaƙin wannan a kusa ko a nesa sai an yi shi. Ina mai tabbatar muku da wannan. Duk wanda ya san siyasa ta duniya da abubuwan da suke faruwa, to za ka gane cewa wannan duk waɗannan base militaire kin nan ba banza ba. Yanzu da suke duka ko ina suna positionner, suna abin ne, suna kawo militaire kinsu, suna kawo base base kinsu, saboda wannan yaƙin na duniya na uku, in ba a yi hankali ba, sai an gwabza shi a Afirka ne. Kuma a lokacin da za a gwabza shi, to waɗannan les deux blocs là a nan za su zo ya kasance a wannan a nan ne za su yi wannan kinsu, za su gwada makamansu. Allah kiyaye, Allah maɗaukin sarki yake. Amma wannan duk da alamu wannan tahiyar da ake, abin can zai kai mu. Wannan shine, voilà. To yanzu shi yasa kuka gani al'amura dole ne kenan yanzu ba lokaci ba ne wanda za mu zo mu tsaya na wani division da sauransu. A'a, lokaci ne wanda za mu haɗa kanmu, lokaci ne wanda za mu haɗa kanmu. To kun gani, su kansu 'yan siyasar sun san kurakuran da suka yanzu da suka gani a game da al'amuran da ya faru wannan watanni 6 zuwa 7 da suka gabata, tun lokacin da CNSP ta ɗauki mulki zuwa sun ga al'amura sun sake, kuma sun gani waɗannan waɗanda suke nan yanzu ba su tsoron Turawan kamar yadda su suka ji tsoron su. Su ma a can ai ba su san ba abin da yake faruwa ne. Da yawa daga cikinsu sun san abubuwan da yake faruwa mai, amma gudun tsoron kar su yi fito na fito da su, su su rasa kujerarsu ta mulki, shi yasa suka yi shiru suka ƙyale, aka ci gaba da zaluntar mu. Don ku voyez, mais amma a yanzu da suka ga ga waɗansu gwaraje da suka tashi suka sai da ransu, to a lokacin nan su ana iya amfani da akwai shawarwari waɗanda su sun zamana da su tun wancan lokaci, shekara kusan goma sha nawa Muhammadu Isuhu ya zamana da su, ya san duka irin abubuwa kenan. Kuma shi ma Muhammadu Isuhu sai yan nan sayan président comme Hamma Ahmadu, comme Mamman Usman, duka suna iya ka conseil. Duka ai abu duk wanda ya ka maka conseil za ka ɗauka wanda zai amfane ka. Gashi shaidan ne ya zo ya ba Wani shawara, ha? Sai manzon Allah ya ce, eh, abin da ya faɗi maka gaskiya ne, ka ɗauka, amma shi makareci ne. To kenan a komi za ka diba abin da yake amfani sai ka ɗauke shi, abin da baya da amfani sai ka maida shi de côté. Donc voilà. To wannan shine, kun gani kenan a wannan tahiya da muke ba neman division ba ne muke, muna neman haɗin kai ne na 'yan ƙasa, 'yan ƙasa su haɗa kansu. Yanzu shine abin da ya muhimmanci a yanzu. Na zancen a kawo wani baraka bisa kan abin da zai ƙara maida mu gidan jiya, inda muka yanzu tahiyar nan da muka yanzu mun fara yin nisa kenan, bai kamata ba mu koma baya, bai kamata ba mu koma gidan jiya. Kuma kamar yadda na ce muku, in muka saki wata baraka ta balle, to wallahi Allah wa'annan wanda muka kora sai sun dawo. In kuma suka dawo, to shikenan, babu wani espoir. Wannan génération kin tamu za a shahe ta ne, babu wani zancen ku wani espoir kin wai cewa wai za ku samu wani indépendance a zuwa gaba, c'est fini, c'est fini. Donc voilà. Su suna da haƙuri nasaru, kuma suna da haɗin kai. Abin da ya sa ma mu aka yi esclavage zai kimu, me yasa? Rashin haɗin kanmu baƙaƙi, rashin haɗin kanmu, kowa ya can, kowa ya tarwatsi, baƙaƙen babu haɗin kai. To amma yanzu wannan les trois États da suka gamu na AES yau, wannan in haɗin kan nasu ya ɗore, kuma shine nake cewa ka a samu ɓaraka ko cikin AES kin ko tsakanin les citoyens de ces trois États là. Mu kiyaye bisa kan maganganu na waɗansu abubuwa waɗanda za su kama ɓaraka tsakanin waɗannan ƙasashe namu. Mu muka yi kaza, mu muke da petrol, mu muke da uranium, ku bakku da kaza, ku bakku da kaza. Tunda Africain muna da wani égoïsme kinmu da sauransu, shi yasa aka yi kama mu, aka yi ta zuwa ana saida mu da sauransu, saboda kowa so ke shi in ya samu shi kadai. To wannan égoïsme kin namu sai mun maida shi de côté in dai muna so mu ci gaba, in dai muna so mu ci gaba. Kenan wani zancen siyasa da wani mi yanzu bai taso ba. Siyasar daman mene ne? Mutane ba duka abin duniya ba ne ake nema da kwaɗe da wani mi, tunda wa'insu ba su da sana'a sai siyasa. Siyasa ce aka maida ita ce sana'ar, babu. To yau in aka zo aka yi developing ƙasar, waye zai damu da wata siyasa ma? Wa zai damu da siyasa in kowa ɗan ƙasa da talaka da wanda ya karatu da wanda bai karatu ba, kowa ƙasa tana bashi hakkin shi? Kamar yadda na ce a can, ya da abin ne da abin da ya kamata a yi duka za a yi kafafe waɗanda za a yi na taimaka ma mutane, ha, waɗanda za a yi na wani aide sociale da sauransu, waɗanda ma bisa aiki in dai citizen kake na Niger, to za a iya baka aide sociale da sauransu. To wa zai damu da wani siyasa? Wa zai damu da zaɓe? Talaka in ya gani a ƙas babu ruwan shi. Amma duk wannan 'yan siyasa kamfankin da aka yi ta yi ne tun da aka yi conference, da yawa abin da aka zo aka yi na alƙawalilluka sun cika ma 'yan ƙasa? Babu. Za a tattara su ne a ce wayansu su ce za su musu mafamfan hura, za su musu wani ne, za su musu wani ne. Shikenan daga an kare sai shekara 4 in ta kare, in ka kara gano wani dan siyasa ya koma, ko da fitan da aka zaba bai san ba ina ruwan shi. Shi wani in an kai shi ma kawai ina ruwan shi, ta yake ina budget kin a huɗu saraba kawai a ci, shikenan kawai. Babu ruwansu da 'yan ƙasar da bayan Allah da suka je suka jera, suka je suka zaɓe su, ko su zo su musu aiki, ko ai wani état des lieux, mi kuka yi, mi kuka yi. To wa'annan duka tsari ne, duka sai an sake na wani députation na wani mi, duka sai an sassake. Muna da ayyuka da yawa a gaban mu wanda ya kamata mu saita ƙasar mu. To wannan muna da wannan ayyuka, za mu tsaya mu riƙa ɓata lokacin mu bisa kan abin da bai taka kara karya ba, wanda za su kawo mu ga baraka, wanda za su kawo mu ga mu koma gidan jiya, fiye da gidan jiya ma. To don haka kenan vraiment mu shiga cikin taitayin mu, mu shiga cikin taitayin mu, mu shiga cikin taitayin mu fi sabilillahi. Kamar yadda na ce muku kenan, yanzu wancan bayani da General Christopher Musa yayi abin la'akari ne. Kun gani bayanin da na muku, na ce muku fa ba za su taɓa ba ku makamai, kuma su wai ba za su bari ba ku yi alaka da wa'ansu. To ya za a yi? To haka ne suka kamu da programme waɗanda su suka maida mu des programmes pour nous maintenir donc dans cette forme de colonialité et pour nous paupériser. Suka yi ta kawo waɗannan wani ajustement structurel na wanda aka kuna tana da shi can baya da zane 90 la, wani ajustement structurel aka zo daga baya aka ɗauko wani bon de trésor da wani, duk waɗannan crédit da suke ba mu suna endetter mu, c'est pour continuer à nous paupériser, ba wani abu ba. To waɗannan duka tubkoki ne wanda ya kamata mu warware su. In muka warware su, développement kinmu wuf ne, babu wani tashin hankali. Waɗannan su ne expert kinmu za su zamana suna zamana yanzu suna ta tunanin mahutar da za a yi. Kun ji abin da General Tchiani ya ce, duk wata tubka da aka mumu tun daga lokacin da suka ce sun ba mu indépendance har yau sai an warware, tun da da mun ba mu da indépendance. Donc vous voyez, to bawan Allah wannan ya ɗauko wannan kokowal. Ha, ku diba waɗansu shugabannin ƙasa a bisa kan irin waɗannan abubuwa aka kashe su, bisa kan za su yi kuɗi, bisa kan za su yi kaza. Kuɗin kuma insha Allah za mu yi shi, c'est une volonté politique, on va faire notre monnaie, ça c'est posé taper.